A je Nijar yawon buɗe ido. Barka da zuwa shiyar kallon dabbobin daji da kayan tarihi da fasaha da ban sha'awa da burgewa da ilmantarwa da ke Yamai, babban birnin jamhuriyar Nijar, inda za a sha kallo a wannan bidiyon. Game da batun bayanin yawon buɗe ido a jamhuriyar Nijar, zan fara da bayanin wannan matashin banasaran da na yi kicibus da shi a shiyar ta kallon namun daji da kayan tarihi na ƙasa da ke Yamai, babban birnin ƙasar, wanda muka zanta da shi haka. So, what is your impression about this place?
I think it's good to have a zoo so people can see the different animals in their country. I just think it's a little sad that the cages are so small. But they do look happy and they do look healthy, so I think the zoo's good, but they could make bigger cages with trees and things.
How about the animals you have seen? Are you impressed?
Yeah, I went on a safari to try to see lions, and I didn't see any, so it's cool to be able to see them now.
Ga fassarar hirar tamu. Ya ka ga wannan wurin? Ina ganin abu ne mai kyau a tanaji wurin keɓe namun daji don mutane su rinƙa ganin irin namun dajin da ke ƙasar. Sai dai zan so a ce wurin keɓe zakunan nan ya fi haka faɗi. To sai dai ga dukkan alamu suna cikin annashuwa kuma lafiyayyu ne. Don haka abin ya ƙayatar. To sai dai kamar yadda na ce, ana iya ƙara faɗin makeɓar tasu da itatuwa da makamantansu. To ya batun nau'ukan dabbobin dajin da ka gani, sun burge ka? Ah, lallai. Na je yawon kallon namun daji kuma na so in ga zakuna amma ban gansu ba. Saboda haka abin farin ciki ne da na gansa yanzu a nan. Saboda masu kallon wannan bidiyon su san martaba da muhimmanci da kuma shaharar shiyar kallon dabbobin daji da tsuntsaye da dangoginsu, da kuma saye da sayar da kayan fasaha da aka ƙirƙiro a jamhuriyar Nijar, wadda ke birnin Yamai da kuma ake kira gidan tarihi da gidan zu ɗin, ya sa na fara da nasara ɗan yawon buɗe ido, wanda ya taho daga can can nesa, wato jihar Utah ta Amurka. La shakka wannan na nuna muhimmancin jamhuriyar Nijar game da batun yawon buɗe ido. Saboda idan fa za a je jamhuriyar Nijar daga Amurka, sai an bi ta birnin Paris na ƙasar Faransa, tafiyar fiye da sa'o'i 8 a jirgin sama samfurin jet idan baya da zango kenan fa. Sannan sai an sake shafa kimanin sa'o'i 5 a jet ɗin daga birnin Paris zuwa Yamai idan baya da zango ɗin. Wato dai tafiyar kusan wuni guda. Don haka idan za a je jamhuriyar Nijar yawon buɗe ido daga Amurka, wani ɗan Afirka fa bai da wata hujjar ƙin zuwa Nijar yawon buɗe ido ko shaƙatawa. Baya ga halin maraba da baƙi da kara da karrama baƙi da aka san 'yan Nijar da shi, Allah ya arzuta wannan ƙasar da mashahuran abubuwan tarihi da wuraren yawon buɗe ido, ciki har da gandun raƙuman daji da ke jihar Dosso a yankin Kure mai kimanin tazarar kilomita 60, wato mil 37 daga Yamai, babban birnin ƙasar. Da kuma wannan shiyar kallon abubuwan tarihi da namun daji da saye da sayar da kayan fasaha na ban sha'awa da burgewa da aka fi sani da gidan tarihi da gidan zu da ke Yamai, babban birnin ƙasar. Ga wani ɗan jagora a makeɓar dabbobin dajin. Yau ina sunan wannan zu ɗin? Wannan gidan dabbobi ina sunan shi?
Musée National. Ringa to abin da ake samu wuri na da in mutum na zakkuwa ko yara gare ka, in kana son kwanciyar hankalin yara kana zan kawo su.
An ce jamhuriyar Nijar a wuri ne da ke cike da hamada. Ina kuke samun dabbobin nan?
To dabbobin to saura ana kawowa. Saura da Parc W ana kawowa. Saura zuwa Kure do ana kawowa. Waɗansu daga Najeriya su kawo mana manyan macizai ko autruche. Duk suna sai suna sawa. Zaki 30 ɗai babu ne. Tun suna 30 ba ɗai. Nan ga Musée National.
Musée National. Kusan ba dabbobin da babu.
To wala babu dabbobin da babu yanzu.
To kamar yadda kuka ji, abubuwan da wannan shiya ta nishaɗantuwa da ilmantuwa ta hanyar kallon abubuwan tarihi da fasaha da namun daji da nau'ukan tsuntsaye da saye da sayar da kayan fasahar ban sha'awa na ƙunshe da wasu muhimman abubuwan da suka haɗa da ƙwarangwal ɗin babbar dabbar nan ta zamanin da mai siffar ban al'ajabi wadda ake kira dinosaur da Turanci, wanda aka gano a hamadar ƙasar, da wani gungumen bishiyar da mutanen zamanin da kan yi amfani da ita wajen gane lawali a hamada, Da wasu tsaffin kadoji, ciki har da masu shekaru sama da 65. Akwai kuma dorinonin ruwa da kuraye da jinsunan birai da sauran dabbobi da nau'ukan tsuntsaye da dai sauran halittu. Haka zalika akwai wuraren ƙere-ƙere na ban sha'awa da jima da dukanci na burgewa da alatu da dai sauransu. Su ma yara manyan gobe an tanada musu wurin irin nasu wasannin. Malam, akasari 'yan kallo ba su son fita da wuri idan sun shiga wannan shiyar. A nan zan yi ban kwana da baƙona wanda ya gama nasa kallon. Aha. Yeah. This my friend, a tourist From Utah, who is impressed by some aspect of this museum, as you can hear from what he has said.
from Utah.
So I wish him safe, you know, activities and, you know, safe journey to wherever he goes.
Thank you.
To tun da mun yi sallama da bakon namu, ku biyo ni mu sha kallo. Dinosaur. Wasu ƙwarangwal ɗin dinosaur da aka ajiye a wajen adana kayan tarihi na Yamai.
Wannan mace ta tana da 16 ans.
Shekara 16.
16. Namijin can na da 9 ans.
Shekara 9.
Eh, shekara 9, mace na 2 tonnes et demi.
Soyayya ruwan zuma, wata rana a sha zuma, wata rana a sha maɗaci, 'yan uwa. Allah ba mu lahiya da abincin da za mu ci, sararin duniya musulmi gaba ɗaya. Komin samu ɗan adam sai da sanin Ubangiji Allah mai dare da rana gaba ɗaya.
Ta. Taso, taso, taso.
Yanzu da ka sa hannunka ciki bai iya cizon ka?
Bai cizo. To, doka. C'est bon? Yayi.
Ji baki.
Samiya mai tana kira, bisa ɗaki na shawara.
Zai ɗauka zan ƙwace.
Ka ƙwace mai nama.
Yana kama ko ina ɗauka.
Eh, ya ɗauka za a ƙwace ne. Bai san an zo a kyautata mai rayuwa ba. Dan bulabe.
Shi wannan kullum safe yana cin rago guda.
Kullum safe?
Duk safiya.
Namiji ne wannan?
Wannan namiji ne, farin kadan ne, mace ga can cikin ruwa ita baƙar kadanya.
Ikon Allah.
65.
Kullum sai ya ci rago guda?
Kullum safe sai ya ci rago guda, mace tana da 57.
Shekara 50
da bakwai.
Allah. La, yadda yake cafkewa. Bai faɗuwa fa. Kai baka gani ba? Wallahi bai faɗuwa, sai kama yake bai faɗuwa.
Addu'a ce fa.
Eh. To duba.
Tashi. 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 Kai. Tashi mana.
طه المجيب روضات نور عينيه شيان عجيب
ترجو
النور. طه المجيب روضات نور عينيه شيان عجيب ترجو النور. قم يا طبيب هذه الجمال ساويات عجب اللبيب. فوق النشيد نرتاح على الحبيب، مرة جريء ومرة سحة وخبيب. ترجو النور. بموفيات
Alamar raƙuma kake sassaƙawa ko?
Ouais, la girafe.
Giraffe.
Ouais, la girafe.
Ikon Allah. Allah ya taimaka. Malam, ku da kanku kuke zana wannan?
Eh, mu da kanmu ke yin shi.
Yanzu duk wannan ku kuka yi da kanku?
Insha Allah, mu muka yin shi da hannu.
To ina wannan, ina sunan wannan zanen?
Wannan zane? To akwai dessin, akwai application, akwai couvrir.
Su ne nake gani a can ɗin nan da ake saidawa?
Oh, ga su nan mun shanya su nan muna jiran client.
Duk su ne wa'annan?
Eh, duk su ne.
In kun zana da biro ko da fensir sai ku bi ku ɗiɗɗinka.
Eh, mun ka sa an kai dessin.
Da hannu kuma da mashin?
Da hannu dai muke aiki.
To, Allah ya taimaka.
Amin summa.
Ina sunan malamin?
Abdulsalam.
Malam Abdulsalam, me kake yi yanzu?
Wannan fata ce da nake gogewa, nake buɗe ta kwa. Eh, ina goge ta ne kamar ka to da ita wajen majema. In sun kula da mu kuma sai mu kawo ta nan mu goge ta.
Da ita ake takalmi?
Eh, ana takalmi ta nan saka da ita kuma.
Da takalmi da jaka kenan?
Eh. Da pochette kuma da ake sa cikin aljihu da sac ta mata.
In an gani sai a ɗauka a Turai aka yi.
Eh.
Wato kun ƙware sosai.
Gaskiya dai mun ƙware.
To wani irin taimako za ku so gwamnati ta muku?
To, mu ka san mu yanzu taimakon da muke so. Yanzu nan muna da, kamar da yanzu nan mutum ya zo ce zai sayan kayan jika. Yanzu ya zo shigowa me zai? Wai sai ka ajiye muka, wai sai ka biya dala 40. Kuma in ka ce ka biya dala 40, ga kayan nan waje kenan ko, haka ke biyan jika da 40 ɗin nan. Ga kayan nan waje kenan ko tsaya za ka nan waje ka sayi kayanka ka taya ka. Eh, mu dai taimakon da muke so a rangwanta mutum wanda zai zo ce zai sayan kaya, a rangwanta mai ya zo ya sayi kayan shi ya wuce.
Mun gode.
Eh.
Yanzu bari mu fita daga wannan shiyar mu je mu jihar Doso mu ga gandun dajin Kure mai tazarar kilomita 60, wato mil 37 kudu da birnin Yamai, don mu ga wani nau'in raƙumin daji wanda a duk faɗin duniya nan babu irinsa sai a wannan gandu na jamhuriyar Nijar mai faɗin kimanin hekta 84,000, kuma yake ɗauke da irin waɗannan raƙuman dajin kimanin 300. Yanzu haka a bayana ana iya ganin wasu raƙuman daji ƙarƙashin itace suna hutawa saboda zafin rana. Da rani ma kenan, balle da damuna lokacin ko ina ya zama kore. To, Malam, ina sunan wannan katafaren dajin?
Eh, Kure.
Kure.
Kure zuwa Harkanasu.
Na jihar Doso?
Jihar Doso, eh, nan dun jihar Doso ne. Zuwa birnin Gaure sai Doso.
To, mun ga manyan raƙuman daji, ya kuka same su?
Eh to, kasan rakumin daji suna ya kawo amfani da yawa. Ana kawo kasan kuɗin ticket da kuɗin da aka biya kuɗin ticket suna kawo da mairie. Da mairie ma suna yi sensibilisation da mutanen daji. Ana yi forage, ana yi rijiya, ana yi mai shibka da kashi albida da jive duka ana kawo mishi mutane su shibka.
To, an ce Turawa suna zuwa nan, haka ne?
Eh, Turawa suna zuwa sai abin ga da Zambia, Fibiriya da mutane da yawa. Amma yanzu sai lokacin abin ga weekend, samedi, dimanche ya da mutane da aka zakwa, wannan zo da Faransi, wannan zo da American.
To, banda raƙuman daji, me da menene kuma cikin wannan?
Eh to, nan sai dai Parc W, can ka san Parc W ya da ko animaux, akwai gyado, akwai da antelope, duka suna can. Eh.
Ga kwamandan wannan sashin. Yawa, ina sunan malam?
Eh, sunana Sama'ila Arzika.
Yawa, a me za ka ce game da muhimmancin wannan daji mai ɗauke da raƙuman daji da sauran dabbobi masu muhimmanci da har Turawa daga ƙasashen waje ke zuwa su kalla?
Yawa, kamar daji wanga mu dai mun zan Nijar cikin ƙasa hamada muke. Inda ba mu da isassun itatuwa, amma sai Allah ba mu wannan arziki na daidai gwargwadon itatuwan da aka gare mu, kuma sai Allah ba mu wanga ƙwaro wanda ake cema raƙumin daji. Yana nan yana rayuwar shi ciki. To wanga wurin shine kaɗai saba da shi. Ba iya gusa ya tai wani wuri, ba iya ɗauke shi a kai shi wani wuri. Wanga wurin da inda ya saba rayuwa nan ne yake rayuwar shi yau da kullum.
Kuma ka mana bayanin cewa akwai wani tafki ɗauke da kifaye da yawa da mutane ke amfana da shi, ko za ka mana ƙarin bayani wannan tafki da kace na ta wajen hamada?
Na'am, wannan inda adda hamada tsagwaro nan ne can arewacin Tawa, jihar Tawa. Kama wajen ƙasar Tiliya, iyaka da Mali. Tafki yana da kamar tsawon kilomita 10. Yanzu cikin shi ne ake kamun kihi, tsaka hamada yake. Cikin shi ne ake kamun kihi, kamar ga shekarar bara wacce mun samu har misali kilo dubu 366 muka samu gare shi. Don akwai har alhali mutanen Nijeriya kamar zuwa nan wajen Sokoto, mutanen jihar Sokoto suna zuwa can suna halartar kamun kifi wurin nan.
Don haka idan an samu hutu a garzaya jamhuriyar Nijar a sha kallo, a shakata, a hole, a ɓalakuce. Ta haka za a tallafa ma wannan kyakkyawar ƙasar mai niyyar miƙewa, musamman bayan da Allah ya arzuta ta da ɗimbin ma'adanin nan mai ɗimbin muhimmanci wanda manyan ƙasashen duniya ke rububinsa don iza makamashin nukiliya, wato uranium, da kuma man fetur da gwalagwalai da dai sauransu. Lallai a je jamhuriyar Nijar a sha kallo a huta, kuma kuɗin da za a kashe zai amfanar gaya, ma'ana riba bisa riba.